Ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Korintiyawa ta fari Sura 10 aya 33. Kamar yadda ni da kaina, wannan manzo Bulus ne, kamar yadda ni da kaina ina gwagwarmaya. Kalmar zai iya nufi yin ƙoƙari, yin matuƙar ƙoƙari. In gamsar, in ba da kaina ga shawarwari, sha'awa da ra'ayi wasu. Jingine kaina ga duka mutane cikin duka abin da nake yi. Ba nufi ko nema wa kaina amfani da riba ba, amma ga amfanin masu yawa domin su tsira. Bulus ya ce, "Ina aiki tukuru, ba domin in gamsar da kaina, in so kaina, in kuma nemar wa kaina da tunanin zan samu abin da nake so koyaushe ba. Idan wani yana da ra'ayin da ya bambanta da nawa, nakan bar su su faɗi abin da suke so su faɗa. Me yasa muna matuƙar ƙoƙari mu sa kowa ya yi tunani hanyar da muke tunani? Zan ba ku wani asiri, wannan kuma kyauta ne. Dukansu kyauta ne, amma zan jefa wani a ciki. Za ka iya ƙara salamarka yanzu. In za ka yanke shawara a yau cewa ba za ka sake taɓa ba wa kowa ra'ayinka ba sai dai in sun tambaye ka shi. Ina nufi da ni irin mutumiyar da ba zan jira wani cikin zance ya yi numfashi ba, domin in karɓe magana in fara gaya masa abu da nake tunani, to bari in ina tsamani, ina tsamani, ina tsamani, ina tsamani. Yaushe za mu gane cewa ba za mu sani sosai ba balle mu gaya wa kowa abu da muke tunani? Ka kula da harkarka sai salamar ka ya karu. Yanzu ga wata hanyar da za ka sami salama da mutane, wannan babba ne. Kada ka ɓata lokaci da yawa da mutanen da ba ka son su. Yanzu na ba da gaskiya cewa dokar Allah ya bukace ni da in kaunaci kowa. Amma ba lallai sai na so su duka ba. Ina nufin akwai mutane da baka dace ka kasance da su kamar waɗansu mutane ba. Kuma a gaskiya na san mutanen da ba zan ma so in ɓata ko lokacin cin abincin rana ɗaya da su ba. Amma idan na san suna da matsala kuma zan iya taimakawa wajen warware masu wancan matsalan, zan je in taimake su. Zan yi masu addu'a, amma ba dangantaka mafi dacewa ba ne gare mu mu yi ta ɓata lokaci sosai tare. Ba sai ka zama aboki mafi kusa da kowa ba. Wannan ne hanyar da Littafi Mai Tsarki ya faɗa a Misalai, kada ka bar sawayenka su dinga shiga gidan makwabcinka. Ka san me, har da mutanen da lallai kana ƙaunansu ƙwarai da gaske, in ka ɓata lokaci da yawa da su, za ku shishiga rayuwar juna a ƙarshe. A ƙarshe za ka ɓata abin da ya kamata ya zama kyakkyawar abokantaka. Yi rayuwa a cikin zamanin nan. Akwai dalilin da ya sa Yesu ya kira kanshi "Ni ne." Ba na taɓa zama ba, ko zan zama ba, amma ni ne. Kuma babban kyautar da kowannenmu yana da shi, shi ne lokacin da muke da shi yanzu. Wannan ne kyautar da Allah yake ba mu yanzu. Na kasance kullum irin mutanen nan, kuma Allah da ni muna cikin warware wannan, amma zai ɗauki ɗan lokaci. Na kasance kullum irin mutumin da a cikin zuciyata a koyaushe ina kasancewa gaba da inda nake. Ban san ko sa'an da nake yarinya ƙarama ce na shiga wannan halin ba saboda cin zarafi da aka yi da rayuwa a cikin tsananin jin tsoro.
Da har ya sa ba zan iya zama in kintsu in sake in ji daɗin wani lokaci ba. Kullum ina ɗan yin kasancewa gaba da kaina, ina ƙoƙarin gane me zan iya yi domin in kauce wa shiga matsala. Ina tsammani daga nan ne waɗansu daga cikinsu suka ɓillo, ɓangare daga cikin watakila halina ne. Amma dai saboda misali, idan mun koma ga rarrabuwan tunaninmu ba tare da yin tunani a kai ba, na riga ya ina da mabuɗina a hannuna domin in buɗe ƙofar gaba in waje da wasu. Amma zan tuɓe maɗaurin tsaro na tuƙina, kuma sai abu ya fara buga mani ƙararrawa, sai Dave ya ce, ko kuma yadda ‘yata za ta faɗa wani lokaci in tana tuƙi, "Mama, baki isa gida ba tukunna. Ki bar maɗaurin tsaronki a ɗaure sai kin iso gida." To a tunanina na rigaya ina bakin ƙofar gaba ina buɗewa. Ka gane, idan ina goge hakorina ina tunanin tsefe suman kaina, idan ina tsefe kaina ina tunani akan wannan abu na gaba. Kuma zan gaya maka me, ina burin kasancewa a inda nake. Ina dukufa in bai wa kaina da dukkan hankali na gaba ɗaya abin da nake yi. Littafi ya ce a Mai Wa'azi, ka ba wa abin da kake yi tunaninka, ko da a ina ne jikinka yake, kana inda tunaninka yake. Don haka idan kullum kana a gaba da inda kake, to ba za ka taɓa jin daɗin abin da kake yi ba. Saboda kana hanzari ka kai ga abu na gaba, kuma in ka kai wurin baka ji daɗi saboda kana hanzari ka kai ga abu na gaba da shi. Yanzu wasunku suna nan mutane marasa hanzari. A sake, masu son yin abu ɗaya a lokaci, kuna nan kamar ba ku gane wannan ba samsam. Kuna nan kamar, "Me kike magana akai? Me kike magana akai?" Zauna inda kake, ƙwarai ina na inda nake. Zan yi maku alkawali cewa mijina ba shi da matsala ko ɗaya da wannan. Ko kana da shi? Wasu lokuta, da kyau, bari mu yi hira. Mai yiwuwa na samu matsala da Dave. Amma ku nawa kuka san abin da nake magana kai, kana da yiwuwar zama irin haka. To wannan shine yawancin mu, to yawancin shi duniyar da muke zama a cikinta yau ne kawai da haukan dukan. Ina nufin fasaha yana da kyau, amma wasu lokuta zai haukatar da kai. Ka sani? Yanzu muna tsammani za mu samu rashin lafiya idan mun bi kan babban titi mai inci 3 mara hasumiya.
To za ka yarda da wannan, za ka yi tunanin za a samu hasumiya akan wani babban titi, amma
Don haka, ina so ka fara cewa ina rayuwa a wannan zamani kuma ina jin daɗin kowane sa'a na rayuwata. Ina rayuwa a wannan zamani kuma ina jin daɗin kowane sa'a na rayuwata. Yanzu abu da jin daɗin rayuwa. Koya yadda za ka mori kowane rana na rayuwarka, shi zama burinka. Kowane rana ka je aiki, ka tashi, ka tashi, ka je aiki, yin tuƙi cikin jerin motoci. Ka zo gida, ka ciyar da yara, ka wanke kwanuka, ka yi wanki, ka biya kuɗin mura abubuwa, ka yi barci. Ka farka Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Litinin, Talata, Laraba. Idan za ka koyi yadda za ka ji daɗin wannan, to ka riga ka tuɓe wa Shaiɗan ikonsa na lalata ka. Kuma zan gaya maka yadda za ka gyara. Ka fara yin kowane abin da kake yi wa Ubangiji, sai ka ji daɗin shi duka, saboda kana yi masa ne da shi, mashi kuma ta wurinsa. Komai. Kada ka je aiki domin kawai ka samu albashi. Idan baka da farin ciki da aikinka, to ka samu wani abin da za ka yi wanda za ka ji daɗin yi, saboda kana ɓata lokaci na rayuwarka da yawa kana kin shi.
Na tsani wannan tuƙi cikin jerin motoci, na tsani aikina, na tsani, na tsani.
Kada ka tsani kowane abu, kada ka tsani komai sai dai zunubi da mugunta da shaiɗanci. Ka fara runguma abubuwa. Ina ƙaunar rayuwata. Ina ce maka ka faɗi wannan kowane rana, ina ƙaunar rayuwata. Ina ƙaunar rayuwata, ina ƙaunar Allah, ina ƙaunar kaina, ina ƙaunar mutane, ina ƙaunar rayuwata, ina ƙaunar aikina. Ina ƙaunar wanki, ina ƙaunar kwanuka. To za ka dai yi su, don haka menene dalilin tsanan shi? Ina nufi ƙwarai. Na fi wanda ya ci nasara, zan wanwanke waɗannan kwanuka cikin farin ciki. Haba, wannan ƙalubale ne a gare ni, kuma ina ƙaunar ƙalubale mai kyau. Na ɓata mafi yawan rayuwata a tsiyace da bakin ciki, kuma sa'an da na yanke shawarar zan koyi yadda zan more rayuwata, gani ban taɓa mori yarantakana ba. Ina tsammani na zama ɓaligi ina shekaru 3 saboda abin da ke tafiye a yarantakana. Sai ban mori yarantakana ba, don haka na gano a yayin da na girma cewa ban kasance ya mai lafiya ba. Ban sai da zan ji daɗin kowane abu ba, komai gare ni aiki da haki ne, ki yi shi ki kasance da kuduri. Ki je ga abu na gaba. Wannan shine rayuwata. Sai na yanke shawara akan mai yiwuwa yanzu kusan shekaru 20 da suka wuce cewa zan koyi yadda zan mori rayuwata. Kuma ina kalubantar ka ka tabbata ka ji daɗin rayuwarka, saboda Yesu ya zo domin ka samu kuma ka ji daɗin rayuwarka kuma ka same shi a yalwace har sai ya cika yana zubewa. Kuma ina nufi ka mori kowane ɓangare, kada ka bar nan taruwan kana cewa na tsani tuƙi zuwa gida. Kada ka ma bar wannan ya shiga zuciyarka idan ka ji wannan tunanin ya fara shiga maka can ciki. Mutumina, lalle na ji daɗin wannan taruwan amma na tsani komawa gida. A wannan lokacin ne za ka ce ina jin daɗin kowane abin da nake yi, ina jin daɗin kowane sa'a na rayuwata, kuma sa'an da ka yi wannan ka ba wa shaiɗan wancan tsohon ɗaya biyu. Ɗauki wancan shaiɗan. Zan ji daɗin tafiya na gida, zan yi waƙa da yabo da nazari da ƙaunar Allah, kuma zan ji daɗin shi idan na isa gida. Kowa zai iya moran waɗannan kwanakin masu kayatarwa, masu fiyayyen ban mamaki. Amma ina magana akan za ka iya moran rayuwanka na kullum kawai. Amin. To, ka daina cewa to zan yi murna sa'an da. Sai ka ce zan yi murna yanzun nan. Bari mu duba Roma Sura 5 aya 3. Ƙari ma bari mu cika da farin ciki in an jima bayan mun samu dukan abin da muke nema. Hasali ma bari mu cika da murna ranar Juma'a saboda sa'an makon aiki ya wuce. Ƙari ma bari mu cika da murna. Ya yi kyau, an ɗauki darasi da kyau. Ka yi kowane abin da za ka yi domin Ubangiji. Allah, zan yi maka aiki. Zan share wannan gidan domin ka. Zan yi wanki na domin ka. Zan biya kuɗin more abubuwa na domin in samu kyakkyawan mutunci in kuma zama mutum mai adalci. Komai da zan yi Allah, ina yi maka ne. Wannan zai canza rayuwarka in ka yi haka. Ka daina rayuwa don kanka da waɗansu mutane da kuma tafin da kana tsammani za ka samu daga wajensu. Ka fara rayuwa a gaban idon nan mai ganin komai wanda yana kallon kowane sa'a na kowane rana. Lamba 11. Ina da tarbiyya da kamun kai. Ina da yanci da iyaka. Ina jin daɗin komai cikin takaitawa. Ina da tarbiyya da kamun kai. Kada ka taɓa ce, ba zan iya kama kaina ba a wancan ɓangare ba. Kar ka faɗi wannan. Zan gaya maka mai idan na gan biskit sai na ci dozin.
Ina da tarbiyya da kamun kai. Yanzu, ina so in tarbiyar da kaina a bangarori da yawa. Ni mutumiya ce mai kasancewa da kuduri, don haka ina da kudurori na ruhaniya. Yawanci wani irin kowane rana na rayuwata ina da kudurori na dogon lokaci da kudurori na gajeren lokaci. Amma ina tsammani idan mun tarbiyar da kanmu domin mu yi abubuwa da nufi, muna aikatawa na wasu lokaci sa'an da muna buƙata mu yi waɗannan abubuwa kawai saboda yadda za mu tinkari wani abin da ya faru. Gani idan ba mu koyi yadda za mu yi abin da ya dace bisa nufi ba, to ba za mu taɓa yin abu mai kyau ba sa'an da wani abu ya faru kawai kuma muna so mu tinkare shi. Ka san me nake magana a kai? Gani, matsaloli da yawa da muke shiga shine saboda muna fuskantar su ne daga wancan ɓangare na tunaninmu da yake bukatan a sabunta shi zuwa wurin da akwai abubuwa masu kyau da yawa a can ciki, da in wani abu ya faru da ya sa ka cikin matsi, a maimakon ka tunkare shi ta cikin tsarin bayanai marasa kyau, za ka fara tunkare su ta wurin bayanu masu kyau. Da zaran ka samu ƙalubale ko matsala, ba na damuwa akan kowane abu, ina amincewa da Allah. Ɗaya daga cikin tunaninmu masu iko, ba na damuwa akan kowane abu, na amince da Allah. Da zaran ka fara jin ɓacin rai akan wani abu, ina da gamsuwa da tsayayyen natsuwa. A cikin mintin da wani ya tsokane ka, ka ce, zan kasance da salama da su saboda zan iya sabawa da su. Ito dukanku ba ku yin farin ciki game da wannan, na gane. Wannan ɓangaren ɗaki ya fi murna fiye da wannan ɓangaren. Idan na ce ka saba da wasu mutane, ba na nufin cewa kullum sai ya yiwu ta yadda wani yake so, amma kada ya yiwu ta yadda kake so ba, kuma sai ka bari suna tattaka ka. Ina magana kan yawanci abin da muke damuwa a kai da baya canza wani abu ga kowa in banda kawai muna so ya yiwu ta yadda muke so ba. Ka koyi jin yadda za ka ji daɗin barin jikinka ya sha wahala a yayin da baya yiwu ta yadda kake so ba. Ka san me yasa zan iya jin daɗin wannan? Saboda koyaushe na ji wannan zan iya ce,
Ina girma.
Oh, godiya ga Allah, ina girma, ina girma, ina girma. Sa'an da Bulus ya ce na koyi yadda zan gamsu. Sai ya sami lokuta inda sai ya tarbiyar da kansa ya faɗa kuma ya yi abin da ya dace sa'an da baya jin yin haka ba. Idan baka taɓa koyi yadda za ka yi abin da ya dace a lokacin da har yanzu kana jin bai dace ba, ba za ka taɓa samun nasara a rayuwarka ba. Ka yi abin da ya dace. Ka ji daɗin wannan shauƙin na jikinka da yake jin ya yi ihun nan. Kuma kana cewa a'a, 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 babu, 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 babu. Amma bayan ɗan lokaci kaɗan kuma zai tsaya, kuma za ka kai wani sabon matsayi na girma. To domin in ɗan kai ku kaɗan cikin kaɗaitaccen rayuwata, ba don ina tunani ku yi abin da na yi ba ne, amma idan wannan ya maku kyau kuma wani abu ne da za ku so ku ƙara a cikin rayuwarku. Ina da kudurori yawanci kullu, kamar rana ɗaya zan yanke shawara da niyya yanzu yau zan gwada yin godiya akan kowane ɗan ƙaramin abu da zan iya yi tunani a kai. Don haka zan fara, Allah na gode maka da zan iya tashi daga gado da safen nan in tafi ɗakin wanka, kuma ina iya gani, ina iya ji, ina jin daɗi. Na gode maka Allah don tsaftaccen ruwa. Na gode maka saboda ruwan zafi. Na gode maka Allah domin duka wannan kwalliyan da zai sa in yi kyau. Haba mana. Na gode maka Allah da ina da tufafi fiye da ɗaya a cikin akwatina. Ina tafiya ko ina a cikin duniya kuma a gaskiya ina ganin mutane koyaushe suna da tufafi ɗaya, riga ɗaya, wando guda ɗaya, ɗaya. Na ga fastoci a India suna so su yi wa'azi amma ba su da littafi mai tsarki ko takardar koyarwa.
Abin da suke da shi kawai shine abin da yake jikinsu, kuma da yawansu suna da halaye masu kyau fiye da mu. Idan ka rasa iyawarka na yin godiya, rana ce ta bakin ciki, kuma za ka iya ladabtar da kanka domin ka yi waɗannan abubuwan, kuma sa'an da na yi to ina gudanar da yin godiya ne. To idan wani abu ya faru da ya fusata ni, ya fi mani sauƙi in tuna yadda nake farin ciki saboda dukkan abubuwa masu kyau da nake da shi a rayuwata saboda na aikata su. Wasu ranaku zan kudura kowane mutum da zan ci karo da su a kowane hanya, ko na san su ko ban san su ba, zan yi ƙoƙarin gaya masu maganganu masu daɗi. Bari in gaya maka wani abu, za ka iya haskaka duniyar da kake zaune a ciki. Idan har za ka maida shi aikinka ka so kowa da yake kewaye da kai ya ɗan ji daɗi fiye da yadda suke ji sa'an da ka isa can. Kamar yadda na faɗa ma wata yarinya ran can, wata kyakkyawar yarinya ƙarama, tana kamar shekaru 18 ko 19 haka. Tana taimaka mani ta cire wasu abubuwa a wani wuri na sai na ce, ke kyakkyawar yarinya ce sosai, sai ta ce ina da kyau. Sai na tunani yanzu na tabbata an gaya mata wannan da kafin nan saboda a gaskiya tana da kyau sosai, amma ba mu sani ba ko yaushe. Ban tsammani mutane suna da ƙoƙari a wajen gaya wa mutane maganganu masu daɗi ba, dukkanmu muna lulluɓe a cikin 'yar ƙaramar duniyarmu ne kawai. Ko yaushe idan mun ci abinci a waje, in ba dai mutum ya yi wani babban shirmen aiki ba, kullum sai mu ce, ka yi gagarumar aiki, na gode. Ka nuna godiya, ka ladabtar da kanka a waɗannan ɓangarorin, kuma ina gaya maka waɗannan abubuwan za su shafi farin cikinka. Saboda yana taimakonka ka sa zuciyarka akan abubuwa masu kyau a rayuwa, maimakon abubuwa da suke ta sa ka damuwa da ɓata maka rai. To da kyau, kuna kuka gane wannan. Za ka tarbiyar da kanka ka aikata. Namba 12. Iwayohu. Kuma a gaskiya, wani kuwa lallai zai saka wani a na farko, amma na bar shi zama na ƙarshe a littafin, kuma a cikin wannan taron bita da nufi saboda ina so ya zama abu na ƙarshe da za ka tuna da na faɗa. Tunani mai iko na 12 da nake so ka yi nazari a kai, kuma ina so ka kai ga wurin da wannan ne abu na farko da za ka tuna ka faɗa ko na safe da ka farka, kuma wannan shine abun. Na saka Allah farko a rayuwata ta cikin kowane abun da nake yi. Allah da farko cikin tunanina, hirarrakina, lokacina, kuɗina da dukkan shawaran da na yanke. Ina neman Allah da farko kafin kowane abu, kuma yana ƙara ma rayuwata abubuwan da yake so in samu. Roma Sura 11 aya 36 zai zama nassinmu na rufewa na yau, kuma ina ɗaukacin son wannan nassin, gama daga gare shi kuma ta wurinsa kuma zuwa gare shi dukan abubuwa suke. Gama dukan abubuwa sun samo asali daga shi ne kuma sun zo daga gare shi. Dukan abubuwa suna rayuwa ta wurinsa kuma dukan abubuwa sun dangana gare shi kuma suna kammaluwa da karewa a cikinsa, ɗaukaka zuwa gare shi. Kuma lallai a gaskiya idan ka fuskance shi sosai, abin game da Yesu ne yake. Wannan shine sabuwar hanyar tunaninka. Zan iya yin dukan ko menene nake buƙata in yi a rayuwa ta wurin Kristi. Allah yana ƙaunata babu sharaɗi. Ba zan yi rayuwa cikin tsoro ba. Da wuya a ɓata mani rai. Ina ƙaunar mutane kuma ina jin daɗin taimakonsu. Na amince da Allah gaba ɗaya, babu dalilin jin tsoro. Ina da gamsuwa da tsayayyen yanayin ji. Allah yana biyan dukkan bukatuna a yalwace.
Ina neman salama da Allah da kaina da kuma waɗansu. Ina zama a cikin wannan zamanin kuma ina jin daɗin kowane abin da nake yi. Ina da tarbiyya da kamun kai. Kuma na saka Allah farko a rayuwata. Amin. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.